بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
To alhamdulillah, yau muna 25 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 14 ga watan ɗaya, shekara 2026, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba cikin wannan dare, muna karanta wannan littafi a Risala na Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda wallafa kan mazhab Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima wa taqabbala Allahu minhu jami'a. To yanzu ne muna babin da ke bayanin hukunce-hukuncen jinaye wal hudud da kuma haddi na shari'a wanda Allah ya tsayar. Za mu tashi da yake ce wa man zana min hurrin muhsinin wa rujima hatta yamut. Duk wanda yake da ba bawa ba, muhsan, kuma ya taɓa kange kanshi daga hisin ganuwa, wato ya kange kanshi daga zina, wato ya taɓa yin aure ingantacce sahihi kuma ya sadu da mata. Ana kiran shi muhsan domin ya san hanyar yin aure. Duk wanda ya taɓa yin aure ya san hanyar yin aure. To duk wanda ya zina bayan ya taɓa yin aure, aure ingantaccen aure, kuma suka sadu da matan saduwa ingantaccen saduwa, to ya zama muhsan, rujima hatta ya mutu. Jefe shi ake har sai ya mutu. Yau mutum a zamanin nan mun yana tsammani doka ba za ta iya kama shi bai ta abubuwan da yake gada ba. To ya sani fa, azabar lahira ta fi tsanani a kan ta duniya. Azabar lahira ta fi tsanani. Wanda yake ya kasance shi a rayuwar shi mazinaci, yana ganin kamar ba mai iya hukunta shi, cewa ya tsira, bai tsira ba. Har gara ma akwai lokacin hukuncin, domin duk wanda aka hukunta shi da irin wannan aka kashe shi, wannan tsarki ne gare shi. Domin yasa musulunci yake so a jefe mazinaci? Wannan yana nan cikin Taura kuma yana nan cikin Injila. Ayatul rajim tana nan cikin Taura, tana Injila, kuma mu a Ƙur'ani da ana karantawa aka shafe karatu, amma hukuncin nan, hukunci ya tabbata da sunna tabbatacciya ingantacciya, wanda yake duka a immal arba'a sun yi ittifaki akan ana jefe mazinaci kamar yadda ya zo cikin Risala. Me yasa ake jifa, aka yi tsanani ga zina? Domin tsananin zina a cikin al'umma. Annabi alaihi salatu wasalam wani hadisi, ko da ke da ifi ne amma ya tabbata gaskiya ne, ya ce lam tazharu al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha. Alfasha ba ta taba bayyana al'umma ba har kuma su suna bayyana ta, suna kawa da ita, suna alfahari da barna. To sai Allah ya zo musu da annoba wal auja, da cututtuka masu ciwo waɗanda yake ba magabatansu wanda suka gabace su ba san su ba. Kun ga da zina ta yawa, alfasha da munkar da luwat, sai Allah ya fito da ciwon AIDS. Wanda ke da in ka tambaya ba san ciwon HIV. To musulunci don ya kare al'umma daga wannan bala'i, daga wannan musiba, ya saka to duk wanda yake ya san hanyar aure ya ƙi aure, ya je ya fada cikin zina, wato ya zama muhsan ko muhsana, Rujimat ko rujima aw rujimat hatta tamutu aw yamut. Jefe shi ake yi. Saboda haka duk wani matashi in ya shaidan ya mai abin da ya ce, to wannan abin da zan yi fa, hukuma wurin Allah a duniya shine a jefe mutum. Ko da ka tsira yau, gobe za ka tsira? To wanda Allah ya ce a jefe shi a duniya, ya je bai samu tsarki ba wurin Ubangiji ran tashin kiyama ya kenan. Domin munin zina. Yanzu kuma shi ne dama ƙarshen zamani za a zo al'umma ta zama fasikanci ya wanzu a cikin al'umma, ba babba ba yaro, ya zama har a tsakiyar hanya ake alfasha, kamar yadda dabbobi, kamar yadda jaki zai hau jaka, haka za a zo zina a cikin a fili. Allah tsare ku.
Amin.
To wal ihsan, ya ce muhsan, to me kare kai ko kange kai? An ya tazawwaja imra'atan nikahan sahihan yata'uha wat'an sahiha. Mutum ya auri mace aure ingantacce aure, kuma ya take ta taki sahihi. Fa in lam yuhsan, in ya zama to wanda bai taba aure ba ne ba, juli da mi'atu jalda, sai ya mai bulala 100. Wa gharrabahu al-imam ila baladin akhar wa habisa fiha ama. Sai ya mai bulala 100, sannan kuma shugaba ya ce a kore shi daga garin da yake zuwa wani gari na daban, a wurin kuma za a tsare shi tsawon shekara ɗaya. Wa alal abd, in bawa ne fa ba ɗa ba, fi zina, ya yi zina, shi bawa ba a kula wai ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, shi bawa akwai mai 50 na jalda, za a mai bulala 50, rabin abin da yake akan ɗa. Wa kadhalika al'ama, haka nan baiwa ita ma. Wa in kana mutazawwijan, ko da sun kasance suna da auren su, su ba jefe su kuma ba abin nan. Wala taghrib alaihim, haka nan kuma ba a ce a kore su zuwa wani gari, domin ka kore su za su ci gaba da karuwanci. Shi bawa an rage mai hukunci akan ɗa, domin shi bawa ba wuya a yi amfani da ƙarfi a cuce shi, ko kuwa neman kuɗi, ko neman yana ya yi mukataba yana neman yanci, ko mace ta yi mukataba, ba wuya a ce ko ga kuɗi a yi zina da ita. Sai Allah ya duba zarafin bawa ya rage mashi hukuma. Kuma sannan abun kunya a wurin bawa bai kai akan ɗa ba. In an ce bawa ya zo da baiwa ta zo da bako, yani ɗan shege, ba a aibanta ta kamar iya, domin mal asaf bawa da kaɗan za a ce ya fi dabba. Saboda haka muna roƙon Allah kada ya dawo da wannan bautan.
Amin. Allah shiga ta. Shi wancan azani ko azaniya, lokacin da ake musu haddi, lokacin da ake cikin jifa din, to sai wani daga cikinsu, ko ita ko shi, sai ya gudu, yana gudu, ko kuma ya dawo ya ce bai yi ba, bai yi ba. To a cikin waɗannan kalmomi biyu guda biyu, ana kowace ɗaya daga cikinsu ana iya amfani da ita a ƙyale su?
In ya zama hujjar da aka jefe shi itirafi ne, shi ne zai ce gashi ya yi abu ba bayyana, amma inda da bayyana ne, mutum huɗu suka gan shi, kamar yadda kuke cewa a turmi, a mene?
Taɓarya a cikin turmi.
Taɓarya a cikin turmi. To in dai ya kai ma Imam, sai an kashe su. Allah ya sa.
Amma in shi ne ya zo da kanshi?
A in ya zo da kan shi itirafi, sai aka zo ana fara jifan shi.
Eh.
To ba ana yadda da Eh, ana yadda.
wannan furucin nashi.
Wa alaikum assalam.
Muhsan ɗin ma ana fassarawa sai a ce in mai aure ne. Kenan ma'anar shi abin da ake nufi, in ya taɓa aure shi kenan ya zama muhsan.
In ya taɓa aure.
Fassarar da ake yawan yi kan kalmar muhsan, za a ce idan mai aure ne, ma'ana a halin da ya yi wannan abun yana da aure.
A'a.
In ya taɓa aure kawai.
In ya taɓa aure, ko da ya rabu da matan, amma dai ya taɓa aure, aure ingantacce, kuma sun sadu da mata, ya zama muhsan. Saboda haka in musibar da ta aure aka same shi, to akwai wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba, ƙaramin jarabawa ba.
Akramakallah. Kamar yadda ake cewa ingantaccen aure, kamar irin auren da ake ɓata shi haka ko a raba, kamar wanda aka yi sadaki da haramtaccen abu ko irin auren mutu'a da sauran auren na haka, ko da ya taki mata, zai zama ko an raba ya yi zina ba za a jefe shi ba ko?
Idan bai aure ba har yanzu a shari'a, sai auren da shari'a ta yarda. Nan abin da yasa ana so a yanke mutum uzuri, a ce ka san hanyar aure, mutum ya san hanyar aure, har ya taɓa yin aure, kuma ya san zaman mata, ya taɓa yi, sannan kuma me ya kai shi zina? Me yasa in ya rabu da wancan matan ba yasa ba zai sake wani aure ba, tunda ya taɓa yi? Kuma duk namiji, haka nan duk mace da take niyya tsakaninta da Allah, Allah ya bata miji ko Allah ya bashi mata, in dai yana so ya kange kanshi, nan take zai samu mata aure nan take. Amma mutane suna sa wa kansu buri ya cicciɓo abin da ba zai iya ɗauka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kada kunna, ba caji ka sani. Ok, direct ake yi.
Gaskiya mu yi ƙoƙari mu saka Inverter kawai ko?
inverter ma.
Zai
Irin 5K wannan 15 kV ɗin nan, lithium.
Kwarai. Yanzu aka kashe gen ɗin ma ai.
Kuma ita ce ba shan mai.
Babu.
Gaskiya.
Kusan kowa ma ya canja abin nan.
Yawancin masallatai ba?
Eh wallahi malam. Inverter ɗin nan aka sa. Za ta
Sai dai mu wanda za mu sa ta ne kuma shi ne.
Sama za a sa malam.
A'a, ruwan sama. Sai dai mu sa ta ruwan sama.
A'a, shi batiran malam yake
Oh, batiran?
Batirin.
A gida Gida ake mai malam da sana.
Ita ma kanta.
Ba waje ba. Nan akwai abin nan burglar da ake yi. In aka yi burglar nan ko nan sai a sa
Batirin babba ne ba.
Malam yana ɗauka.
Ya fi wannan girma.
Yana ɗauka. Yana ɗauka. Ana burglar za a yi.
Allah ya taimake mu. Wala alal mar'a, mace ko da ɗiya ce ba baiwa ba, to ita ba a tagrib ɗinta, ba cewa a kore ta ta yi shekara ɗaya a wani gari, domin ta yi zina ma garin su, to balle kuma ka kai ta wani wuri.
Akramakallah, malam yana bayanin cewa in mutum ya so aure, ko mace ko namiji.
Duk wanda ya so aure zai samu wadda ta dace da shi nan take, ba ko ina ba. Ga yanzu matan har tallan kansu suke yi, kuma gaba maza kuma ga su nan, sai dai zaɓe, wurin zaɓe ne ake samun matsala. Ko uwaye su saka yarinya ta zo tana son yaro, yaro kuma kamilalle, problem bai da gida, bai da aiki. Ba wai bai da aiki ba fa, yana buga nan buga can.
Yana aiki.
Kowa yana buge-buge nan ko?
Buga-buga.
Buga-buga. Suna nan buga-buga ne. A suna son mai ofis.
Mai mota.
Mai mota, mai gida. Ba ruwansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a taku man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda kuka yarda da addinin shi da halayen shi, Yana da muhimmanci. Mafi yawa kuma mutanen da Allah ke jaraba su ne masu kuɗin. Ba ya sa Allah ce amarna mutra fiha fa fasaqu fiha ba? Masu jin daɗi su ne ke da bala'i. Saboda ka ce wai sai mai kuɗi, to za a shiga matsala. Mace wai ta sai mai kuɗi, za ta shiga matsala. Ta zo ta auro fasiki. Shi kuma namiji ya je cicciko abin da ya fi ƙarfin shi, bai iya riƙewa, bai iya maintenance. Kai ga salarin kaka abin da kai abin da kake so, Lexus da Jeep, ga yan tokumban ka hauka.
Gaskiya.
Ka ce ba za ka je ka cicciko abin da ya fi ƙarfin ka, ka zo ke ta wahala, sai ƙarerake, sai cin bashi.
Iyayen ma an ɗauko wani virus na biyu.
Eh?
Shi ne al'adar da aka saka shi ya sa ga 'yan matan nan, in mutum yana da 'yan mata guda biyu yanzu zai aurar da su, a ce miji ko uba shi zai sai gado ya
A'a, amfanin mahar, amfanin sadaki huwa litajhizil bint az-zawja. In kana son matarka ta zo gidanka da kayan ɗaki da kujeri da kuka da air condition, in kana son ta zo maka da su, to ba ta kuɗin da za ta siyo cikin albashi a cikin kai ne za ka siyo. Ka ba ta sadaki mai kauri, ka ba ta 10 miliyan, 50 miliyan. Wa ataytum ihdahunna qintar. Amma za ka zo ka ba mace 200,000, wai kai kuma kana so wai a zo a kawo maka kaza, a haɗa wani gara, wai wani abinci da za ka ci shekara ɗaya. Wannan al'adar jahiliya ta hana aure. Mutum zai zo ya ce maka wai yana da 'ya'ya biyu zan aura, yana roƙo. Roƙon nan ma roƙo miji ne zai yi. In kuma kana so mata ta zo maka da tabarma, ka ba ta 200,000, ta zo da tabarmanta da filo, ko ba shi kenan ba?
Wato malam, wato
Wancan satin muka aure, daura aure 500,000. Ya ce yana da komai, da gida da komai yana da shi, kawai dai akwati kawai za ta ɗauko na kayanta ta sa kawai a tafi. Irin haka ake so.
Lagawata malam. Ni kam sai nake ganin malam, kaman ita wannan al'adar tamu ta Hausa Fulani, kaman tana daga cikin al'adar da taimaka gurin iya yin auren da kuma kange iyalai daga zinace-zinace. Domin idan an ce sai namiji ya haɗo abin da zai kawo gida ya auri yarinya, to tabbas auren zai ƙara yin nisa kuma zina za ta ƙara yawa. Tsakanin da Allah malam, a duniyar
A'a, abinda za a ce maka, wai shin dole sai akwai set na cupboard, sai akwai set na kujeri da wayan abubuwan ake aure? Sai in ce maka a'a, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure bai da su.
Na'am.
Shimfiɗa ce da ɗan filo.
Na'am.
Sadakin bai sai saya ba?
Ya isa ya siya.
To, ka yadda a kawo maka mace da shimfiɗa da ɗan filo, a hankali a hankali kwa tara mai.
To yanzu akramakallahu, yanzu akramakallahu, yanzu mafi yawancin samari malam.
Ai har iyaye ma.
Mafi yawancin samari akramakallahu, in aka kai yarinya babu irin waɗannan kayayyakin, to wallahi malam, ƙarshen ta ma auren.
Kai, bai son ta ne, bai son ta ne, bai son ta ne, bai son ta ne. In yana son ta, wallahi ba ruwan shi da abin da aka In yana son ta.
Eh, haka ne malam. Haka ne.
Eh, tsaya mutane su dinga aure.
Ko kai ba ka yi.
Akwai wani abu da Hausa suke cewa wai ba za ka siyar da akuya.
Ba za ka sayar da
Akuya ta dawo kuma tana ci maka
Danga ba, danga. Danga. Warware.
To, iyaye kamar suna cire hannunsu gaba ɗaya ne daga lamarin auren. To hakan yana haifar da matsala sosai.
Kamar ya su cire hannunsu daga Allah?
Ba sa taimakon su ma'auratan a early stage, musamman early stage ɗin auren ba sa taimakon su. Shi yasa matsala ta fi faruwa da an yi kuma auren sai ka ga.
A'a, na matan ko na mazan?
Duka su biyu, duka su biyu. Don misali akwai kamar magana da akwai wani Robert Collier da ya rubutu yake cewa da yana da kuɗi, da shi aikin da zai yi ba zai gina orphanage ba ne, ba zai gina irin waɗannan wuraren ba ne, abin.
Ko da mijin bai da wanda zai iya kula da waɗannan, sai ce a ba zai taimaka mai ba, saboda in ya taimaka mai kuma daga baya zai iya dawowa kuma ya bijire masa ko ya butulci da irin sauransu. So wannan da iyaye za su iya sa hannu ciki, ina ga kamar zai
Yanzu mu muna magana iyayen da ma ba su da shi. Mutum yana da 'ya'ya ga su nan biyu, uku, huɗu, biyar mata, bai iya aurar da su. Me yasa ba ka iya aurar da su? Ya ce wallahi ba zan iya musu kayan ɗaki ba. Wannan dalili ne? Shi da muke magana. Ba zai iya kayan ɗaki ba, gashi da mata. Sai mu koya wa mazan, in dai kana son matan nan, to yin kayan ɗaki dama daga cikin kuɗin sadaki ake cire shi. In ka shuka masara ka ga masara, in ka shuka alkama ka ga me, duk abin da ka shuka shi za ka gani. Ka ba ta kuɗi mai tsoka in kana son kaya masu tsoka su zo ma. Amma ba kai ka ba da 200,000 wai sadaki shikenan, kana jira a zo a gyara ma ɗaki.
Hadda abinci.
Hadda abinci shekara ɗaya.
Shekara ɗaya.
Wani al'ada dole a barta, dole a barta, dole mu barta. Kun ga Turawa wani lokaci, shi yasa akwai cikin wani malaman mu da ya shiga Turai ya ce shi ya ga musulunci amma bai ga musulmai ba. Amma musulmai ga mu da musulunci ba ma musulunci sauƙi, su aure can sauƙi ne. Za su je a yi rajista ya aure, shi kenan. Zai yi ma ba su da gida, haya za su yi. Dinga taimaka wa juna su dinga tarbi taimako.
Assalamu alaikum.
Eh.
Akan kala, akwai wani abu ne da yakan faru tsakanin musamman yaran da suke aure ko kuma da ake auratayya da nan, shi yasa wani lokacin iyayen su ma suka haifar da wasu abubuwa. Kamar akasarin yaran da ke aure, wani yana auren ma bai san menene ma hukuncin auren da ya sa yi ba. To saboda haka sai ka ga idan misalin yau iyaye wanda suke da ya, za ka ga suna kin yarda a ce wai ɗan ko wanda zai aure ɗansu zai musu wani kayan ɗaki, saboda a ƙarshe yana haifar da gori cewa na aure
Ya tsaya, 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 tsaya da Allah, tsaya wani. Mutum ya zo maka fakiri, mutum ya zo maka fakiri, ka ba shi ɗiya, wani gori zai maka kuma na tale shi? In talaucin abin gori ne, ai shi ne za a gori, ko ba haka ba?
Amma suna yi.
Gori me zai yi? Mutum ya zo maka talaka.
Malam, suna yi.
Talaka kuma yana gori?
Suna yi.
Wai yadda duk wanda zo ka ce kai ba za ka nuna mana kuɗi ba, ba kuɗi ba don kuɗi aka baka ba, ba don kuɗi ba ne ba yaka kuma ba sayar da ita kake ba. Allah ne ya ce a bata sadaki. Wa atun nisa a sadaqatihinna nihla. Allah ne ya ce a ba su sadaki mafi ƙarancin shi rub dinar. Kuma abin da ake yi da wannan sadaki ba na uwa ba ne, ba na uwa ba ne, na yarinya ne, litajhiziha, domin a mata kayan ɗaki. Shi da shari'a musulunci, shi da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha da sauransu, da su Fatima ƴaƴan shi da sauransu, duk bai musu wannan kayan nan ba, wai a kayan abinci a ba miji shekara ɗaya na ci. Haba. Wannan al'ada ce ba ta da kyau, amma yanzu lokacin canja ta yayi, lokacin canja ta yayi.
Kai, wa canza?
Maza daura auren su. Wani bawan Allah tsaya, wani bawan Allah ya kawo mana, kai ma nasu ya kawo. Yarinya tana son dan uwanta ne ma, dan uwa tana so, amma uba ya yi lamarin bai da gida, bai da mota, bai da aiki.
Kuma ya ɗauki nauyin karatunta shekara wajen 9.
Shi yaro.
Shi yaron.
Uba ya ce a'a, sai mai mota. Yau da mai mota zai fito mai gida yau yau ɗin nan zai bashi. Kun ga muna da matsala, muna da matsala, muna da talaucin ƙwaƙwalwa. So nawa mutane talaka, duk masu kuɗin da kake gani, da za ka duba shekarar da suke matasa, duk masu kuɗin nan da ku ga yadda suke girma ake yi. Ku yi haƙuri, hankali a hankali Allah zai azurta mutane. Kuma da ka yi aure inda an samu yadda, komai ya dace, jini ya dace, komai ya dace, kuma an yarda da addini, addini wa khulquhu. Wani wata ne zai tambaye ni wani je nemo mashi ɗiya nan, ya zai ɗauke ni, muka yi shiga mota da muka je rana ba ɗin nan na
Mai ruwa.
Na mai ruwa nan.
Sai wani ya gitta mana da mota haka. Muna cikin air condition, sai na ga yana ya sauri yana kuma ashar. Kai. Kawai wani ya gitta ma kake mai wannan ashar, wannan matan nan yau dan yan latti ba ta yi abinci ba, ya mun gama yawo ko. An ce mayar da ni gida.
Wannan ma kaɗan ne.
Wa khuluquhu, sai kun yarda da halayen mutum, ba a son mai wushi, ba a son mai wushi. Yana son sabha, mutum mai saukin kai, mai tausayi, mai afuwa, mai yafiya, shi ake so, shine miji.
Kafin malam ya tsallake nan,
To.
Dole ne malam a taɓo mutanen Borno. Don jiya bayan magariba yanzu wani ɗan Borno muke magana da shi, ya ce da Allah ku yi ma malamai magana. Ya ce sannan kuma a gaya ma Malam Ahmad Guruntu cewa su a Maiduguri har yanzu wannan masifar ta auren tana nan. Har yanzu aure na sisin gwal ɗin nan da ake yi yana nan.
Sulalan gwal.
Sulalan gwal. Na ce to sule ɗaya za a yi, ya ce ina, ai dole sai ka kawo biyu ko uku ko mai talaucinka. Na ce nawa ne? Sai ya ce to sisin gwal yakan tashi kusan 250,000 zuwa 300.
Sisi.
Sisin gwal. Ya ce sai ya kai, ya ce samari na buƙatar aure, 'yan mata na buƙatar aure, amma wannan sisin gwal ɗin ya hana. Na ce to ku ba ku da ustazai? Ya ce akwai ustazai, akwai kowa. Da haka don Allah a yi kira, malamai su yi kira, a samu sauƙi wannan
Eh, to ai ba su kaɗai ba ne suke irin wannan tsada. Amma dai ana kira, duk abin da muke kira yanzu lokaci ya zo domin hana mutane faɗawa alfasha da munkar. Sannan hanyoyin alfasha da munkar sai ƙaruwa suke yi. Kun ga telefon ɗin nan da kuma ikhtilat da ake maza da mata nan a kasuwanni, a ko ba wani mai tsawatawa. Sannan kuma mutane yanzu wanda suke kwaikwayo da shi shine duk wani shaidani fasiki da zai fito bai jin kunya, shi ne mutane ke son jin magana shi da ba irin wannan. To mu kanmu mu tashi mu yi kanmu qiyamul layl, ya zama mu sauƙaƙe aure, ya zama kowa zai iya samu ya aure ɗin nan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce tazawwaju alwalud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Wani suna amfani da wannan hadisi suna nuna karhancin wai bai kamata ana hayayyafa haka nan ba. Duk duniya ba al'umma da ta kai Chinese yawa. Yawansu ya hana su ci gaba? Yawansu ne ma ƙarfinsu, domin ba mai iya yaƙi da Chinese don yawansu. Sannan kuma duk lokacin da aka yi yawa sai ka ga Allah na sa cikin wannan iyalin, za ka ga wani ya san wani abu, wani bai san wani abu ba. Ba wani mutum da Allah zai hura ran shi wai Allah ya shi abathan haka nan kawai don wasa. Allah ya san wata hikima da ya ajiye daga cikin wannan mutum, kowa ya. Saboda haka ba shi ne dalili ba. Dalili tarbiyya ne, kuma tarbiyya ba kan 'ya'ya take ba, kan uwaye kaɗai take ba. Tarbiyya har akan hukuma. Uwaye su tarbiyyantar da shi akan addini, su tarbiyyantar da shi akan halaye na gari, su ciyar da shi, su shayar da su, eh, wannan Allah zai musu hisabi. Amma yaro ya fara girma, ya fito cikin al'umma, to ita ma al'ummar tana tarbiyyantar da yaro. A shi kenan dole a fitar da abin da za a iya riƙe al'umma ya zama ta tsayu akan gaskiya. To irin haka ne za ka ga al'umma ta yi ƙarfi, ƙarfin da yake ba za a zo a tsoratar da ita ba. Ana cutarta, ana kwashe dukiyarta, ana sa ta faɗa tsakaninta, su ta kashe juna. Domin abu ne fardu bil kifaya, dole mu tsaya. Kamar wa'azi ne yanzu, da ba wa'azi Allah kaɗai ya san inda za mu kai. Amma Allah ya taimake mu, gashi nan wa'azi ko ina.
Haddin Ramadan ya zo, ga sunan malamai tafsiri ko ina. Right? Ƙoƙarin yi wa mutane cewa su sauƙaƙe al'amarin auren nan. Kuma ba magana arziki ba ne, mun ga ƙasashen Larabawa inda suke da arzikin amma ba auren. Ga kuɗin amma ba aure. Domin me? In kana da kuɗi, kana buƙatan kuɗi wanda yake da tashin hankali ga abin ɗinka, in ba haka ba abin kunya ne. Saboda ga su da kuɗi amma ga su can awareness, mata ga su nan birjik, ba ga ƙabilanci. Saboda haka mu ɗauki wannan ba hanya ba ne. A yi sauri a aurar da matasa, a ba su su yi aurensu. Allah ya taimake mu.
Ga wani ce yana tambaya, malam.
Eh.
Ga ce yana tambaya.
Eh, kana mu tambaya. An ba da ansa.
Eh, to ba abin da nake cewa shi ne, in aure suka sauƙi kuma yawan sakin matan ba yana yawa.
In aure ya yi sauƙi.
Ya fiye sauƙi da yawa. Yawan sake-saken ma zai yawa, kamar wanda kace shi ya ce yana da kuɗi.
A'a, aure in kaga ya sako to ba a samu dacewa ba na halaye na ɗaya, kuma zai yi ba a so. Kuma yawanci za ka ga masu yawan sake-saken mata, akwai wani namiji ya fi da ya ga mace ina so aure ta, sake, aura, sake, ko ba ka ba? Ko sakin a hannun wa yake?
Namiji.
Namiji. Kwaɗayin namijin ne. Amma in an samu wanda ya dace, mai addini, mai hankali, wanda ya san daraja da mutuncin, to ba za a ji tsoron saki ba. Ba ku san wani abu ba, a ƙasashen Larabawa ba abin da aka gane, ban son faɗi sunan garurukan ne, inda saki ya fi yawa, inda suke da arzikin, saki ya fi yawa. Ai masu ji da kansu, mai kuɗi da mai kuɗi, su ne suka fi sauƙin sake juna kan talakawa. Saboda haka mu yi dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi: ya ma'ashar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Wanda duk zai yi aure, yana da iya riƙe mata, ta yi aure, to shi ne fi.
Malam, gashi su Larabawan kamar da kace suna da arziki, kuma abin da ke hana su yin aure?
Kabilanci da kuma arzikin.
Yawan kuɗin da gari.
Arzikin.
Suke hana auren.
Shi arzikin kuma ke ƙara hana da kuma ƙabilanci. Su Tura da ke kaga ba su da ƙabilanci, duk mace da ta ga miji tana son shi, yaro ko waye, baki ne ko fari, shi kenan. Amma su can akwai ƙabilanci tsakanin su. An ce ƙabila ba tsakanin Larabawa, ba wai ana nufin kamar yanzu a ƙabila a Balarabe, kamar a ce Bakatsine da Bakane, Bazazzage, Bazamfare, Basakwace, shi ne ba ƙabilu. Yaran su ɗaya, ƙabilu kenan. Shi ɗin ma da wuya ke cewa wani Sahara ne je ɗauko ne a ƙaibi. An koma jahiliya fa, an koma jahiliya. To kada mu yadda mu zama wannan. Inna akramakum indallahi wa atqakum. To wala yuhaddu zani illa bi i'tirafi. Wa alaikum assalam.
Ana kamar magana da aka yi na maganar aure na, a cikin auren da ake yi, mafi akasari gaskiya Hausawa ne suka fi haka. Za a ce wani aure sai an kawo abubuwa da yawa.
An kawo lefe.
An kawo lefe. Amma a cikin wasu ƙabilun kamar Ibira, za ga namiji ne zai yi komai da komai kama a kawo mai mace. Shi ne ke yin komai da komai, duk abin da shi ne Ibira ya san wannan. Za ga shi zai yi komai da komai a kawo matan shi, ba wani matsala. Har da wai suke wasu daga cikin Yarbawa. Amma mu Hausawa ne muke wannan.
Da Hausawa da Bare-bari ko?
Su Fulani, su Bare-bari, malam, su ne suke da matsalan maganan gwal. Wato malam, abin sai an kalli al'amarin. Yanzu malam, in ka kalli duka al'ummar da ake da su a Najeriya, ƙarancin zina yana cikin Hausawa Fulani. Domin me yasa? Uba ya ɗauka a ran shi duk wani yaro in ya taso, namiji ne ko mace, shi zai aurar da shi. Wannan abin ya taimaka gurin rage kaifin yawan zina. Mutum yana shekara 23 namiji, hankalin baba ba zai kwanta ba sai ya ga ya yi aurar da shi.
In mace ta shekara 15, to uba hankalin shi bai taɓa kwanciya ba sai yayi wannan abin. Saboda haka shi uba a gurin shi ya tsara mutuncin 'yan nan tashi, ya yi mata kaya, ya kai ta gida, ya fi mai ta zauna a gidan sai an jira wanda zai zo ya ce shi zai ɗauki ɗawainiyar komai, dan yana jin tsoron kada sunan gidan shi ya lalace dan jiran irin wannan mutum. Shine abin da yake sa malam Bahaushe ko Fulatani yake irin wannan abin gaskiya malam. Amma misali kamar in aka je Maidugurin, asalin gurin Shuwa Arab, za a gansu mace ta kai shekara 40 ɗin nan malam da ake maganar Laraba suna yi, domin sai an sami wannan sisin gwal ɗin nan, wani sai ya kawo shi cikin kwanon sha, wani sai ya kawo shi cikin bokiti, tukunan za a aurar da yarinya. To kafin a samu wannan an lalace. Shine gaskiya abu malam.
Kuma ga samari fuqara'u.
Shine gaskiyar magana.
Eh to amma ka gane, kafin ka yanke hukunci sai ka cire duka awamil. Mu nan muna da addini, muna da addini. Yadda za ka ga masallatan mu cike, ka ga makaranta, duk ƙauye za ka samu akwai malami da almajiran shi tsangaya. Muna sallah, muna azumi, muna komai. Addinin ne ya shiga jikinmu da jininmu, ya dafe mu. Addini ne ma har ya sa mutum bai son da diyar shi ta balaga yana so ya aure ta. Ai addini ne ya saka, addini ne ya saka. Shi da muka ce wannan addinin nan da ya sa muke aurar da 'ya'yanmu da wayannan abubuwan, shi addinin ne ya ce kada ka matsa wurin aurar da diyarka, ka samu wanda aka yadda da addinin shi da halayen shi kawai, ya kawo sadaki, ya kawo sadaki a bashi diya ba tare da wahala ba. Macin da ta fi albarka shine aisaruhunna mu'na. Duk wanda ba a sha wahala wurin aurenta ba, ita ce mai albarka. Wannan ilimin ne ya ɓace muna har ya zama yanzu gidajen mutane ga mata nan wai kawai ba abin da za a aure da su, ba abin da za a aure da su, ga sunan. Eh? Abin ya zama dole malamai a zuwa sake wa'azi cewa wannan ba musulunci ba ne. Sannan mu koya wa maza, a koya maza cewa in ka ga yarinya kana son ta, to kai ne za ka ba ta abin da za ta zo da shi gidanka. In ka ba ta robo dina, ta zo maka da tabarma da filo. In ka ba ta miliyan 100, a zo maka da komai. Mu koya musu, a koya addinin nan da ya sa muke haka, mu koya wa mutane. Ai mutane na canjawa. Ka fahimta? Akan yanzu ka je gidajen mutane ga sunan mata ba aure. Me ake jira? Wai a'a, ba samu ma'ana ba.
Ga malam Murtala.
Malam Murtala yana da
Ga malam Murtala.
Amin.
Malam, ƴaƴayen mata, ƴaƴayen masu kuɗi, ƴaƴayen masu kuɗi, su ƴaƴansu mazaje ba sa son su aure da ko da yare ta ga wani tana son shi wanda ba mai kuɗi ba ne, ba abocin addini sosai ba, tana son shi kuma yanzu ya hana ta aure saboda bai da kuɗi. Mata sa ka jawo hankali su irin wannan iyayen matan su ma su duka tunanin yayin da za su duba da iyayen da wanda su aura, in ya cancanta su aure da shi ko
In ya cancanta, yana da addini, yana da halaye, kuma yana da mustaqbal, yana da mustaqbal. Misali, yaro ya je ya karatu, ya fito da digirin shi first class, koko me kuke ta second class upper ko?
Ya dai gama second, ya dai gama da jami'a ma.
Ba ya gama digiri ba. Yaro ya zo da third class da kere kare, ya yi shekara nawa, 8 yana karatu. Da ka ga wannan bai da mustaqbal, bai da mustaqbal. Yaro da kwazo, yana tsaye, yana nema, kuma ga halaye masu kyau, kuma ga addini mai kyau, shine yaro da ake auren mata.
Amma ba kufu'inta ba ne malam, ba kufu'inta ba ne.
To ta zauna gidansu tana neman kuɗi.
A'a malam, to amma shi wanda bai da ko naira, me ya kai shi gidan masu kuɗi?
Shine ai.
Yawwa malam.
Akwai kufi wanda ya dace. Ba na sha ga muku mutum zai je caccabo abin da ya fi shi ƙarfi ba.
Yawwa malam.
Allah ya taimaka.
Malam Murtala ke magana.
Ka daina zuwa makaranta.
Mutanen Malaysia.
Mutane na Malaysia.
Malaysia. Doka ce a ƙasar, duk gidajen haya, wanda zai yi gidan haya sai ya sa kaya da komai a ciki. Saboda haka aka yi aure kawai mata da miji za su je su daman gidajen haya da kaya da komai, cokula da komai.
Wato gidajen haya ana musu furniture haka, kamar injin kuma haka suke.
Zai zama ya sauƙaƙa ma kowa.
Kawai sai aure za su shiga gidan haya, dama akwai komai a ciki.
Ko kowane gidan haya.
Akwai gidan haya mai kaya, saboda kan kai aure kawai to ai, amma kuma a wuri wanda zai iya biyan kuɗin haya.
Wannan su malamai da kai magana su da hankalin mutane suna da misconception da cewa kuma sadakin ne za a maida ƙasa. Da yawansu suna gani kamar matsalan da ya sa baya auren sadakin ne, sai su ce ai ko annabi ma ya aurar da ƙarfe ma, to kai ma.
A'a, a'a, dole dole a duba raunin mace, sadakin nan matan yake taimaka, saboda ka ba ta mafi karanci wanda abin da yake a cikin mafi karanci wanda yake ya fi inganta.
Abin da nake nufi malam, a wannan ka ja hankalin su cewa sauƙaƙa auren ba sadakin za su taɓa ba, abubuwan da aka shigo da su cikin
Na al'ada shi na ake magana, abubuwan da suka shigo da su na al'ada, na ce sai an yi kaya, sai an kawo wani gara, an yi wasu abubuwa, su ne za a sauƙaƙa a taimaka. Wa alaikum salam. Waye mun sani.
Dalili ko shi ne mutum ya zo neman auren yarinya, wani lokaci nauyin kayan abubuwan da za a ci zai yi kaza, zai yi kaza, shi ke janyo wasu ba sa so su zuwa gida sai za su yi. Sannan inda iyayen kuma, wasu iyayen suna kira mazajen su zo su ce musu gaskiya ga iya abin da zai yi, kai ma ka iya abin da za ka yi, mutum ya iya abin da zai yi, amma da sai ga ana roshe kuma gidan ana yi.
Domin uban zai bada.
Eh, akwai sauƙi, an sauƙaƙe ma gidan, sai an ce to wanda kake so ya ce da sauƙi ake samun aure a gidan. Iya abin da mutum zai iya yi, iya abin.
Yanzu uba nawa ne zai iya tattara kuɗi ya ce ya taimaka wa miji? Ya baka mata kuma ya tattara kuɗi ya baka.
Yawanci saboda
Shi ma na abin da zai da shi ba ke.
A'a, a cire kaya mana, ba rayuwa za su yi ba. Me amfanin sadaki? Me amfanin sadaki? Me yasa ake wa mace sadaki? Zan ta yi tanadin kayan da za ta zo ta rayu da shi a gidan miji, shi ne sadaki. Shi da muke so a koma wannan, amma a kallafa sai kayi wannan, sai kayi wannan, sai su duba sunna mana. Sahabbai ba haka suke ba, sahabbai ba haka suke ba. Da sun ba da sadaki, da cikin sadaki nan za a yi tajhiz. Tajhiz yana ba ta kayan gida, ɗaki da za su yi amfani da shi. To kaga kuma yadda kake son kayan ɗaki da mace za ta zo iyakan girman sadaki, domin sadaki bai da mafi yawa amma yana da mafi karanci.
To.
Sai mun canja hankalin mu, mun dawo kan sunna, sunna ta gaske, to sai abin ya sauƙi.
Soke mai akwati.
Kuma baka san wani abu ba, yanzu za ka yi zuwa London, sai ka ga yarinya tana son ka, kana son ta, ku yadda inda ta yadda tana son ka, matsalar ta kana ɗan business ɗinka, kana wani abu, babu wani matsala. Za ku je ku gaya ma uwayenta gashi ta samu miji, ya samu miji, to yaushe za a je? A in church za a je, in magistrate za a je, a je a aure nan take, ba matsala. Wannan ya hana su rinka zuwa suna muna biyan jizya.
Ya hana.
Jizya muke biya ba. Abubuwan da kuke gani an tattara, an tattara, an tuttula wa musulunci, ya ƙarfafa musulunci? Ya ƙarfafa. Abu wani kamun mai sayar da littafi ya kamun littattafai wajen guda 20. In nake duba, sai ni kullum na duba littafin ka zo na musulunci, zan ce wannan zai ƙarfafa musulmi su yi ƙarfi, su yi karɓan jizya ba karɓa hannunsu ba. In na gaba zai wance to duk shirme ne. Wai da larabci ya duk shirme ne. Shi yasa Mongol da Tatar da suka shiga Baghdad, sun ƙone littattafan da yawa da malamai suka yi. Ba Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra ko? To in kun ji an zo ƙone littattafan addini, to duk menene?
Shirme ne, domin na gaskiyan ba yadda za a yi a taɓa shi. An cika mutane da shirme. La yusmin wa la yughni min ju'. Sai karanta abubuwan da muke yi da bai ƙarfafa mu. Duk abin da ka karanta bai kawo musulunci ƙarfi ba da izza, to kana karanta abin da ba daidai ba, balle wanda ke rarraba mutane. Saboda ka wannan al'adar nan da muke da ita tana hana aure. Mutum ne a gidan shi mata ga sunan sun balaga, a aurar da su, a'a, to ba abin da za a aurar da su. Wannan bai kamata ya zama dalili ba. Gara mace ta auri yaro faƙiri da ta zauna gidan babanta ba miji. Gara wancan a hafa dararai. Sai mun canja wannan ɗabi'ar ta yawa.
A ƙarƙashin wannan maudu'i, mafi yawa yanzu malam, za ka ga iyayenmu mata mafi yawan gidaje su suke juya gidaje. A da iyaye da suka taso, dattijo a gidan shi in ya uba ya yi magana, to ba wanda ke tada mai. Amma yanzu akwai gidajen da za a zo uba ya fara tunanin ya za a yi, amma ya ce dole sai abin da uwa mace ta yi magana. To mafi yawa su sun nuna yawa a wannan zamani.
Ai dukan ku kenan. Kai ne oga ma.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Ya ta yake aure.
Dama namiji shine waliyin diyar shi, ba matar ba. Shi ke aurar da ita, ba mace ba. To wala yuhaddu zani illa bi i'tirafin.
Ina ganin wurin kwana ne.
Ba za mu kare shi ba.
Ba zai karu malam. Mu bi shi a hankali. Sai mu kwana gurin kwana.
An sha karatu. An sha karatu.
Yawa.
Amma dai ya kamata ya hutu.
Ai, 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 a'a, kai. Ka saurara.
Da ya kawo sauran. Sati mai zuwa sauran.
Insha Allah.
Malam Awal. Malam Nasir.
Ita tambaya.
Wannan ga abun shi.
Ita tambaya ka yi za ba. Ga malam Daura ce yana tambaya mana. Malam yana jin ka.
Ina ji, ina ji.
Abin da aka ce magana a nan, abin da aka manta da shi ne, idan aka biyo Kaduna yanzu, mutane ba su zuwa makaranta, ba da ma su fahimci addinin ma su taɓa kai ba.
A je hutu.
Yanzu idan aka duba ga yan garin ne yanzu gaba ki ɗaya, a ga mu ya ci mu ne nan, ba mu isa mu isar ba. Alga ta malam, dole na kira mutane su rukun zuwa makaranta, sai ku zuwa karatu irin wannan. Za ga ko ina ake zaune, ko kasuwanni, ko ina ne, gurin hira ne gaba.
Hira kawai da da taɗi.
Daga gidana Daga gidana zuwa nan, karanci a samu musulmi miliyan 2. Ai ga gida, gidana ba nisa, gidana ba nisa. Daga nan makaranta su samu, a samu musulmi miliyan 2. Amma su mu nawa ne a nan?
Haka ne.
Ba a zuwa makaranta ba, jama'a banci addini ma a taɓa kai.
Jahilci yana
Sannan mafi yawancin kuma mata musu fa ƙarfin mu. Mafi yawancin mata musu fa ƙarfin malaka ta malaka. Saboda dokar su muke yi.
Eh to, ka gane duk abin da dai ka fahimta kai ƙoƙari ka aiki da shi. Domin yi ma Allah ɗa'a iri biyu ne, ɗau'an aw karhan. Ko mutum ya ji wa'azi ya yi, ko duniya ta addabe shi, wahala zai sa kuma ne Sai ya yi ta.
Ya bi.
Ɗayan biyu, Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alheri. Akwai Alhaji Gambo ɗan agaji.
Ai ba kira sallah.
Kamar yadda malam ya ba da umarni, kun san yana fama da ciwon zuciya wanda yake karatuttuka da shi ake yi. To kuma alhamdulillah akwai wani tsohon gwamna ya ɗauki nauyin shi, zai kai shi Egypt insha Allah. So don haka malam ya ba da umarni cewa mu ma mu yi iya abin da za mu iya yi a taimaka. Don haka malam ma ya aika da nashi. Don haka malam ya ba da umarni cewa mai tamo mai sisi da Allah a taimaka saboda a kai mai gida gida.
Kira sallah.
Kai ka cire rawani.
Ibrahim gashi.
الله.